Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi. Bata yi aune ba sai jin saukar bakinsa ta yi cikin nata. Sumbatar ta ya ci gaba da yi har sai da lips ɗinta suka canja kala, ya kuma cusa fuskarsa cikin dokin wuyanta yana sakar mata love bites. Cikin wani ƙananun kuka kamar jinjiri da ya jima bai sha mama ba. Hannunsa da ta ji yana karakaina a ilahirin jikinta ya sa ta kuma tsurewa har bata san lokacin da ta ce, "Bro A, da zafi." A ruɗe ya sake ta gami da kwantar da kansa saman ƙirjinta yana sakin numfashi tamkar wanda iska ta yi ma kaɗan. Sam dai jikinta banda rawa ba abin da yake, ga wani ubansun ciwon jiki da ya damƙe ta. Wani shashshekar kuka ya sakar mata cikin kunne gami da ƙananun sumbatu, cikin rawar murya yake faɗin, "Hold me, hold me, me." Ya ƙarashe gami da rungume ta, lokaci ɗaya jikinsa ya saki. Wata nannauyar ajiyar zuciya ya sauke, jin bata kuma jin motsinsa ba har kusan mintuna 10 ya sa ta yi ƙoƙarin tura shi gefe. Ta tashi da gudu kada wani ya zo ya same su a haka. Murya tamkar wacce aka ƙwato ya ce, "Baby, ki bar ni please." Hawaye ne masu ɗumi suka ziraro ta gefen idonta jin abin da ya ce. Cikin rawar murya ta ce, "Ƙirjina ciwo kuma, kar a shigo please." Ji tayi ya ja jiki gefe ya zauna gami da dafa kai da hannayensa. Zuwa can ya miƙe tsaye ya ce da ita, "Come with me." Ya miƙa mata soft hannayensa da kamar ba za ta kama ba. Ganin fuskar nan ba yabo ba fallasa ya sa ta yi gaba kurum. Murmushi ya bi bayanta da shi kan ya mara mata baya. Cikin tafiya kamar baya son taka ƙasa, tiris ya tarar da ita a tsakiyar falon nasa. Ya ce, "Shiga ciki mana," gami da nuna mata ɗakin da ya buɗe da hannu. Kamar ta fashe da kuka haka take ji, sai dai idan ta yi wa zai lallashe ta? Kaf mutan gidan bayan Anwar suke bi. Ammi ma da bata damuwa yanzu ta fara haɗe mata rai, tana taya su Momi yi mata faɗa. Tana tunanin nan bata san lokacin da har ya shiga banɗaki ba, sai jin saukar ruwa ta yi a jikinta. Firgigit ta yi gami da kallon sashen da yake, ido ta waro waje. Ganin ba komai jikinsa sai towel ɗaure a ƙugunsa da ƙarami yana goge sumar kanshi. Ihu ta saki tun ƙarfi. Ya yi saurin toshe mata baki da hannu, kasancewar jikinsa babu ƙwari ya sa su yin tangal-tangal suka faɗa saman gado. Fuskarsa saman tata ba tare da ya sakar mata bakin ba, in a low tone ya ce, "Ke, meye haka? Kar ki sa a yi zaton wani abu nake miki." Mutsu-mutsu take na ƙoƙarin ƙwace kanta, daidai lokacin aka banko ƙofar ɗakin. "Bro," maganar ce ta yi saurin yankewa ganin halin da ya same su ciki. Saurin ja yayi da baya gami da rufe ido da tafin hannu. "Please carry on, ban ga komai ba." Ya yi saurin barin side ɗin baki ɗaya. Kuka ta shiga yi bilhaƙƙi, faɗi take, "Ka gani ba? Ka gani yanzu shikenan Bro B ya gan mu. Don Allah ka ɗaga ni, wayyo Mommy, wayyo Daddy na." Shi kukan nata ma dariya ya so bashi yacce ta kwaye baki tamkar wata ɗiyar goye. Wani hot kiss ya sakar mata tsayin wasu sakwanni kan ya mirgine gefe ya ce, "Fita before I change my mind." Saurin miƙewa ta yi don saurin kamar za ta kifa, sai da ta je ƙofa ta ce, "Allah ya saka min." Ta fice a guje. Dariya ya yi gami da sauke ajiyar zuciya a fili ya ce, "You are indeed to blessing me, Alhamdulillah." Kicibis suka yi da Bello. Ya yi saurin sadda kai. Ah, big sis, Munu is waiting for you out. Gani, daga can inda take tsaye ta yi waving. "Thank you," ta ce a hankali ta wuce, shi kuma ya tsaya leƙen Munu Da ta ɓuyar masa yana dariya. Tuno abin da ya faru da yayan nasa, da sauri ya shige ɗaki. "May I come in?" Ya ce yana mai knocking bisa door. Abin da ya kamata ka yi ɗazu kenan, big head. Winking eyes ya yi, "Sorry bro." Jan kunnen shi ya yi ya saki ihu. Cikin wasa Anwar ya ce, "This is for ganina da kai da matata a yanayin da bai kamata ba. And for giving me kunun aya in form of lemon zaƙi bayan kun fi kowa sanin matsalata." Zai yi magana ya ce, "Shh, duba min kayan da zan saka. I need to go and talk to Ammi. Ina son tarewa da matata. I can't wait any longer." Gira Bello ya ɗaga gami da kwaɓa baki ya ce, "Looking for?" Nufosa Anwar ya yi da gudu ya faɗa closet yana dariya. Shi ma Anwar ɗin haka ya dafa kafaɗar shi. "What going on between you and Munu ne? Ya ɗaga masa kai da alamun tambaya. Dariya ya yi gami da rungume sai ya ce, "Wani hanin ga Allah baiwa ne bro, ina matuƙar son kasancewa da ita ƙarƙashin inuwa ɗaya. I deeply love her. Ina fatan ta zama mata a gare ni." Tightening hug ɗin Anwar ya yi gami da bubbuga bayan Bello, cikin muryar farin ciki ya ce, "I'm so happy to hear this. Ka san kamar ka shiga zuciyata, tuntuni nake maka kwaɗayinta. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Bangazar kafaɗarta ta yi, "Hey, why are you blushing kamar wata sabuwar amarya?" Au, ashe fa ita ce. Munu ta ce cikin dariya. Kwaɓe baki ta yi, idonta ya kawo ruwa, ƙiris take jira ta fashe da kuka. Munu ta yi saurin dafo kafaɗarta, "Sam, Sam, is everything okay? Ko ke da angon naki ne?" "Wallahi bro, eh, ya burge ni. Irin wannan nuna soyayya haka tun kan ku tare." Cikin in'ina ta ce, "Ke dalla, ni ma ban sani ba, jikina ke min ciwo." Murmusawa Munu ta yi gami da rausayar da kai ta ce, "Ayya, sorry Habibti. Mu je gida ki amsa medicine gurin Ammi." Ta ɗaga kai ido a rintse don sosai take jin hannun Anwar har yanzu saman ƙirjinta da ke mata zafi. Munu ta katse ta da cewa, "Sam, ina son na faɗa miki wata magana, but promise me ba za ki faɗa ma kowa ba tukunna." Kallon kamarya ta yi mata, kan ta kada baki a sanyaye ta ce, "Munu, yaushe muka fara haka da ke?" Ido ta lamshe, "It's just that, okay. You know, ni da Bro B." Ta haɗe yatsun manuniyarta waje guda. Ido Sam ta waro waje, gami da cewa, "Allah!" Har sai da ta ja direba ya ja birki don firgici yacce ta yi maganan da ƙarfi. Bubbuga seat ɗin da yake zaune alamun ya ja su tafi tayi. "Kina nufin kin faɗa masa kina son sa?" "Abin Allah, shi da kansa ya faɗa min. Ba tare da na ɓata lokacina ba na aminta. Abin da na jima ina so na samu, me zan jira?" Dariya Sam ta yi gami da dukan hannunta. "Allah ya shirye ki." "Amin. Ya ce anjima zai zo gida ya faɗa wa su Gwaggo. Allah ya kai mu," cewar Sam cike da farin ciki mara misaltuwa. Mariya, ni fa hankalina ya kasa kwanciya. Har 5:15 yaran nan ba su dawo ba, anya lafiya kuwa? Ammi kenan, su fa ba yara ba ne. I'm very sure duk inda suke suna nan lafiya. Girgiza kai Ammi ta yi, hannunta riƙe da waya, bari dai na sa An ya bincika min mall ɗin da suka je. Ringing biyu ta yi ya ɗaga. Amina, An, please ka bincika min mall. Yaran nan sun fita shopping har yanzu ba su dawo ba. Na kasa samun natsuwa. Oh, Amina, yanzu suka bar nan. Na tabbata sun kusa gida by now. Suka bar ina? Wane ya ba su izinin zuwa gidanka? Za su zo su same ni. Ta katse wayar gami da yin ƙwafa. Dariya ya bi wayar da shi. Duk dan ni Ammi ke kaf-kaf da yarinyar nan ever since ta gama makaranta. Bata san yau na rage zafi ba. Kuma tunda na ɗanɗana na ji daɗin abun, ba zan iya haƙurin nisanta kaina daga gare ta ba. Lallai da daddare ma sai na rage zafi. Duk ranar da na ɗura mata 'ya'yana, sai ki tarkato min abata mu taho. Da tunanin haka ya nufi falo inda Bello yake jiransa. Sallamar su ke da wuya ta amsa su ciki-ciki.
Gami da watsa musu kallon da ya sagar musu da gwiwa. "Daga ina kuke?" Ta tambaya idonta saman akwatin talabijin. "Umm umm," suka hau inda-inda. A tsawace ta ce, "Yaushe kuka fara yin gaban kanku ba tare da sani na ba?" Ƙiru-ƙiru suka yi da ido. "Ammi, ki yi haƙuri, Rayya ce ta ce mu raka ta." "Shi ne kuka zauna kuma?" Raurau idonsu suka kawo ruwa, wannan ne karo na farko da Ammi ta yi musu faɗa haka. "Don Allah Ammi ki yi haƙuri, ba za mu kuma ba," cewar Munu. "Ku wuce ku bani wuri," ta ce ba tare da ta kalli inda suke ba. Da sassarfa Munu ta yi ciki, Sam kuwa jikin Ammi ta faɗa gami da fashewa da kuka. "Don Allah Ammi ki yi haƙuri, ba zan iya jurar ganin ki cikin fushi ba, haka kuke so ai." Girgiza kai ta yi, "Insha Allahu ba za mu kuma ba, kin ji?" Sallamar su Anwar ce ta katse maganar da suke. Ƙasa-ƙasa suka amsa, ƙirjinsa ya yi wani irin bugu ganin Sam kwance bisa kafaɗar Ammi tana sharɓar kuka. Tsintar kansa ya yi da addu'ar Allah ya sa ba faɗa Ammi abin da ya aikata mata take ba. Ƙasa-ƙasa yake kallonta, sai dai fir ta ƙi yarda su haɗa ido, sai ma lumshe su da ta yi. Muryar Ammi ce ta dawo da shi daga balaguron da ya tafi. "Soja ka zama ne da za ka tsaya mana a kai?" Kai ya sosa gami da matsawa jikinta ya zauna. "Barka da gida Ammi." "Barka ka dai. Ina su Hashim da Rayya?" "Suna nan ƙalau. Mun baro su za su fita." "Allah sarki. Ina su Momi da Gwaggo?" "Suna ɗaki," ta ba shi amsa. "Bari mu gaisa," ya ce yana miƙewa tsaye. Sai da ta tabbatar sun bar falon ta ce, "Ammi, bari na shiga ɗaki na watsa ruwa." Kai ta ɗaga mata, har ta fara tafiya ta jiyo muryar Ammi na cewa, "Zo ki je ɗakina ki yi a can." Haka kuwa 3 hours later, fitowarta daga wanka kenan, sanye take da towel daidai cinya, hannunta riƙe da dryer tana drying gashinta. Aka turo ƙofa. "Ammi, kin ji ni shiru ko? Wallahi sai da na tsaftace ɗakin da banɗakin shi yasa." Jin da ta yi an tsaya a bayanta ya sa ta waiwayowa. Gashinta ya mari fuskarsa, ruwa ya yi dripping saman fuskarsa. Murmushi ya yi mata gami da matso da fuskarsa dab da tata ya ce, "Ke, haka ake zama a ɗakin surika? Ba ki da kunya dama." Turo baki ta yi gaba tare da saurin sakin dryer tana maƙalƙale towel ɗinta. Hannu ya sa saman goshinta ya ce, "Me yasa kika wanke gashinki? Ko ke ma wanka ya kama ki kamar yadda ni ma na yi ɗazu?" "Uhum." Ya goga karan hancinsa saman nata. "Baby, tamkar mayen ƙarfe nake a jikinki. We are glued." Ya ƙarashe maganar yana manne jikinsa cikin nata, tare da cusa hannuwansa cikin wet gashinta. "I adore you, beautiful." Ya ɗan ciza lips ɗin kunnenta. "I will never leave your side till death do us apart." Ya cusa kansa a dokin wuyansa, giving her the best kiss of her life. Har bata san lokacin da ta lumshe ido ba tare da tallafo shi jikinta tana goga gefen fuskarta jikin lallausan sajensa. Ta saka hannu ta rungumo shi jikinta, her lips are parted, yayin da jikinta ya shiga maida masa martani. Hannunta da ke bayansa ta janyo har zuwa dokin wuyansa. Ta shiga shafowa zuwa sumar kansa. "Ah!" Ya yi making erotic sound don yacce hannunta ke yawo wuyansa ba ƙaramin ruɗa shi yayi ba. "Bro A, ka zo in ji Ammi." Daga nesa ta jiyo muryar Bro B yana ƙwalo kiran. Da ƙyar ta iya saita kanta tare da ƙoƙarin ɗago kanshi. "Ana kiranka," ta ce cikin dasasshiyar murya. Idanunsa da suka canza launi ya buɗe cikin nata, har tana iya hango kwantacciyar ƙwalla daga ciki. Daɗa lumshe ido ya yi gami da faɗin, "I need you, please ki tallafe ni." Gani ta yi hawaye na biyo fuskarsa, ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba. Har bata san lokacin da ta tallafo fuskarsa ba ta ce, "Don Allah ka daina kuka. Zan yi maka duk abin da kake so, kar Allah ya fushi da ni, ka ji?" One sided murmushi ya yi. "Wane ya ce miki haka?"
Gwaggo ta ce idan har ka ce na maka abu na ƙi, sai Allah ya yi fushi da ni. Jim ya ɗan yi kan ya ce, sa kayanki ki zo mu je wurin Ammi. Ammi ta tambaya, ya, kin ji dai abin da Gwaggo ta ce miki ko? Ta gyaɗa kai, to maza shirya ki zo ki ji wata magana. Nodding ta yi ta shiga closet ɗin Ammi ta sa kayanta, sannan ta ƙarashe drying kanta. Kula da cewa bata shafa mai ba sai da ya sa ta tuɓe ya mulke ta, wanda ya ɗauke su kusan rabin awa. Har sai da ta fara yi masa kukan shagwaɓa sai da suka yi sallar isha suka fito falon. 8 p.m. Jerowa suka yi har gaban dining table inda kowa ke zaune ana kwasar dinner. Ya ja mata kujerar kusa da Bello ta zauna. Ya zauna opposite tata. Tashi ta yi ta zuzzuba musu suka fara ci ba tare da sun ce uffam ba. Ɗago kai ya yi ya ga kowa ya maida hankali kan abinci. Gyara zama ya yi gami da miƙe ƙafa ya zira ta cikin ƙarƙashin teburin. Sai da ya tabbatar ya taɓo ƙafarta har ta ɗan kallo shi. Ya yi murmushi ga yi mata tafiyar tsutsa a sangalalanta. Sai dai bisa mamakinsa ko kallo bai ishe ta ba. Sai ma dariya da take ita da Munu. Yatsu ya haɗe guri ɗaya da niyyar mintsinin ya ji ƙafa baibaye da gashi. Saurin maida idonsa ya yi ƙasan tebul, me zai gani? Bello ya kalla, ya ga ya ɗaga masa gira gami da murmushi. Haushi ya sa shi kicking ƙafar har sai da Bello ya ihu, ya miƙe rai ɓace zai bar wurin. Ammi ta ce, "An samu wuri, ina son magana da ku." Zama ya yi a salɓe ta ce, mun yi magana da 'yan uwana, nan da sati 2 za mu miƙa maka matarka. Don ba zai yiwu ku rinƙa yi mana rashin kunya a gida ba. And again za a ɗaura auren Bello da Mubina Munu a ranar Asabar ɗin nan mai zuwa. Ba ta kai ga ƙarasa maganar ba wayarta ta yi ƙara. Da hannu ta yi musu alamar tana zuwa. Ƙaga wayar a kunnenta ke da wuya ta sake ta gami da yin salati. Allah ya yi wa Maryam rasuwa. To masu sauraro, a nan za mu tsaya. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin daɗaɗɗen littattafai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azarwa. Mabsuta TV taku ce domin farin cikin ku da jin daɗin ku.